Assalamu alaikum warahmatullahi. Barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Kamar yadda kowa ya riga da ya sani, muna tafiya da update hand in hand kenan, wanda wato domin mutane su san progress ɗin da aka samu akan KYC na Sidra da dai wasu abubuwa da ka iya faruwa, duk da dai har yanzu ba a fara KYC ɗin ba, su kamfanonuwan ba su fara KYC ɗin ba. To, gaskiya dai abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, sannan ko mu ta addu'a a yi approving ɗin kamfanoni da yawa. A yi approving ɗin kamfanoni da yawa, da yawa, da yawa. To shine kawai zai kawo maslaha akan abin da Sidra suka kawo. Wannan shine saboda an ce wancan verification ɗin da suke yi sun ce yana nan ongoing, yana tafiya. To sannan shi kuma wannan KYC ɗin, so mutane sun masu ƙorafi da dama, musamman mu nan Najeriya, tafiye-tafiye zai ba wa waɗanda za a yi ma KYC wahala da dai sauransu dai da abubuwa. So ka ga wannan abun gaskiya abun dubawa ne su daga Sidra core team ɗin a ce sun samar da wannan abun a online, gaskiya sai ya fi sauƙi. So amma ana cikin haka ga wani update kuma da suka fidda yau, wanda suka fidda yau 17 ga wata. Wanda idan mutum ya shiga ɓangaren KYC zai ga an yi update. So ga abin da suka ce. Suka ce KYC verification notice. Saboda haka duk wanda ya san yana so a yi mai KYC, to ga wata sanarwa da aka yi dangane da haka. Me aka ce? Aka ce KYC verification must be completed in person at the branch during your scheduled appointment. So dole ya kasance lokacin da za a yi maka wannan KYC ɗin fa sai ka je branch. Shine must be completed in person at the branch during your scheduled appointment. Dole ne sai ka je kamfani waɗanda za su yi ma verification yadda ka san ka je rijistar layi. Kun san idan mutum zai je rijistar layi dole sai ya je kamfanin MTN ko kamfanin Airtel ko kuma wani agent dai inda yake a guraren domin ya mai rijistar layi, zai ɗauke shi hoto. Ina fatan kun fahimta, sannan ya sa a server. So ina tunanin za su kawo gurin da za a ɗauki live hoto take yanke a nan guraren a wajen branch ɗin. So saboda haka shi yasa ba za a yi bypass ba. So wannan gaskiya dai mu 'yan Najeriya gaskiya wannan gaskiya ba wai abu bane wanda gaskiya za mu ji daɗin shi. Ita ce magana ta gaskiya. Saboda for example yanzu ba za a ce ba wanda yake wani state ɗin, tunda yanzu kun ga kamfani uku aka ansa, ɗaya Adamawa, ɗaya Kano, ɗaya Katsina. So mu nan ma da muke cikin garin Katsinan ma a ce sai ka ɗauki ƙafarka ka je cikin Katsina waje mai hatsari, kai ai ba ƙaramin cakwakiya ba ce ba. So ina tunanin maslahan da za a iya samu gaskiya shine kawai idan har an samu branch branch da yawa, ko kuma in ce kamfanoni da yawa waɗanda suka yi applying kuma suka yi approving, to sai a baza agent. Ina tunanin kamar wannan hikima ita ce za ta yi ya kasance abin kamar layin waya, sai ka samu agent agent sai ku yi connecting na server wanda za a riƙan kamar a misali yadda ake rijistar layi, za ka ga mutum ma har yawo yake yi irin wannan. So zai kasance duk wanda za a yi ma KYC ɗan yankin ku, ɗan area ku, so akwai agent mafi kusa wanda za a je wajen shi. Ina tunanin wannan shine kaɗai zai ba da maslaha idan aka yi connecting server wanda yawwa agent ɗin suna da yawa a state ɗin, ko kuma kamfanonin na da yawa da za su rarraba agent ɗinsu ta yadda mutum ko da yana a gari zai kasance akwai gurin da zai je a yi mai wannan KYC ɗin. To ina ga wannan shine kawai abin da zai iya kawo maslaha mu a nan Najeriya gaskiya. Sai kuma aka ce me aka ce a gaba? Aka ce online verification is not allowed and it is not an option. Saboda haka ka sani online verification da muke expecting za su iya kawowa. Bi ma'ana online verification shine kamar yanzu mutum ya zo ya cike booking appointment, ya tura dukkan bayanansa. Kamar a misali yanzu idan za ka buɗe banki a online, za ka iya buɗe banki a online. Za su baka form ka cike komi da komi a online, ka tura musu da BVN ɗinka, su yi verification ɗinka, sannan ka je bankin in kana buƙatar ATM da kuma upgrading. So sun ce ba za su yi haka ba gaskiya. It's not allowed. Sannan kuma hakan ya zamo ba wai option bane ba fa. Eh, it's not an option. Ba wai option bane ba wai ka ce wai ƙila ta yiwu. A'a, kawai ma is haka yake. It's not an option. Dole zai kasance kawai ba ma zai yiwu a yi wannan online verification ɗin ba. Duk da dai gaskiya ba hakan muke fata ba. Insha Allahu dai muna sa ran za su yi wani abu a kai, saboda gaskiya hakan zai sa gaskiya mutane gaskiya cikin 'yan damuwoyi sosai. Musamman waɗanda suke eager su samu verification, kuma ina kyautata zaton cewa za su kawo hanyoyin da za su yi tackling ɗin dole sai ka je guraren. So amma dai ba mu san hikinkimun da kamfanoni za su yi ba ko kuma wata dama da za a iya samu a kai. Amma dai kam for now dai ina tunanin so for now dai ina tunanin abin da zai yiwu kenan wanda suka faɗa, tunda sun ce it's not an option. Saboda haka sai kowa ya kasance ready akan shi wannan KYC ɗin. So wannan shine. Sannan kuma advisably dai Duk wanda aka yi verification ɗin shi, duba da yadda Sidran aka ɗauke shi mara muhimmanci yanzu. Kuma gashi Sidran nan gaskiya is very important, saboda duk abin da za a ce wai za a yi mai irin wannan verification ɗin, mutane suna ɗaukar Sidran nan kamar coin ne na banza. Wallahi in mutum na da kuɗi yanzu ya je ya kwashi wannan Sidran, ya je ko ya investment ɗin shi ko kuma ya je ya kwashe shi ya holding ɗin shi na tsawon shekara ko 2 ne wallahi. Saboda ina mai tabbatar muku da cewa wannan project ɗin ko na rantse da Allah sai ya ba mutane mamakin da Pi ya bada. Saboda yanzu idan ka tuna da waɗanda suka sai Pi suka aje, nawa suka samu? Millions of naira suka samu. Duk wanda ya sai Pi da ya kai miliyan 1 na san ya samu kuɗi sun kai wajen miliyan 10. Saboda ɗari biyu biyu wasu suka saye shi lokacin farko farko, irin lokacin da ana so a sake shi ɗin nan. So ina mai tabbatar muku da wannan shine, mutane idan kuna da Sidran ku, ku yi holding ko ku je ku yi investment, ko kuma mutum in yana da dama ya je, gashi nan a banza har ɗari ɗari saida shi ake yi. Ka je ka kwashe shi ka je ka aje. So wannan shine, saboda daga lokacin da aka yi wannan mass KYC ɗin mutane suka sassake shi, daga baya kuma aka zo aka samu wani news, to fa kenan. Domin wannan project ɗin da kuke gani, tun da aka fara wannan magana na kan wannan KYC ɗin, irin wannan da KYC ɗin kam. So gaskiya ba wai useless project ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai useless project shine za a yi wannan abun globally, a ce abu ne ya zamo kaman ka je ka buɗe banki saboda za a baka kuɗi. So dole yana da matuƙar amfani. So saboda haka advisably kenan. Sannan kuma kamar yadda na yi magana kwanakin baya, akwai waɗanda an kukkulle masa account. Lokacin da aka yi wannan airdrop ɗin, by mistake Sidra Core Team suka tuttura ma mutane Sidra by mistake. So daga baya suka bi account ɗin mutane duka suka kulle account ɗin nan, sai da suka yi wajen wata uku uku ba su ba duk wanda aka kulle ma account ɗin baya mining. So saboda haka yanzu sun buɗe ma kowa account ɗin shi. Duk wanda ya san an yi suspended ɗin account ɗin shi baya aiki, na abokinka ne, naka ne, so a gaya masu yanzu account ɗin kowa sun buɗe ma kowa account ɗin shi, yanzu ya koma zai ga coin ɗin shi na nan. In an ma verifying ɗin account ɗinka, komi naka na nan na ciki, kawai dai matsalar kayi wata 3 ne baka mining. So wannan shine kawai. Sannan kuma insha Allahu kamar yadda muke hasashe, in Allah ya yarda kamfanoni za su yi ƙoƙari wajen sakin branch branch. Eh, za su yi ƙoƙari wajen haka ta yadda zai kasance a inda kake ma za ka iya zuwa ka samu wanda agent wanda zai maka KYC ɗinka, saboda sun riga da sun ce ko dai ka jira free KYC ko kuma me online verification is not allowed. So kaga dole sai ka je inda kamfani yake ko branch ko kuma wani gurare. So wannan shine dai, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.